Assalamu alaikum masu biyan mu a wannan channel. Yau zan yi bayani yadda mutum zai iya bayyana ra'ayi ko mai da martani da hoton emoji. Yanzu mutum zai bayyana ra'ayi da hoton emoji kamar yadda kuka gani na rubuta a sunan bidiyon. Kamfanin WhatsApp ya kawo tsarin bayyana ra'ayi ko mai da martani ba tare da rubuta saƙo ba. Duk mai amfani ya ga WhatsApp ta kawo hoton emoji kamar biyar wanda suka gwada baya. So yanzu WhatsApp ya kawo cikamakon emoji wanda za ka iya bayyana ra'ayi ko turawa abokin hirarka saƙo da shi maimakon rubuta saƙo. Amma kafin mu shiga shirin, ku yi muna subscribe don ci gaba da samun irin wayannan bidiyo. Mun gode. Yanzu mu je a cikin shirin. Da farko mutum zai je ya nema WhatsApp nashi. Misali yanzu ga nawa WhatsApp, kowa na gani gashi. So kana zuwa a WhatsApp naka, gashi anan. Gashi yanzu misali. So yanzu duk wanda kake chatting da shi za ka iya tura mishi da saƙo, ko kuma idan mutum ya posting na wani abu, maimakon ka tsaya ka yi mashi typing ka rubuta, za ka iya ji ka zaɓi emoji na daidai da irin abun da ya rubuta ka mai da martani da shi. So yanzu misali gashi, yanzu misali kamar irin wannan, misali gashi. So yanzu gashi yadda za ka yi ka je, misali gashi, bari in je nema wani misali. Yanzu misali gashi kamar irin wannan. So yanzu wannan gashi, in kun kula a kwanan baya kowa yake amfani da WhatsApp ya san wa'annan ne, ga sunan guda biyar ko in ce guda shida. Su ne kamfanin WhatsApp ya kawo ya gwada su. So yanzu sun kawo cikamakin sauran emoji wanda za ka iya amfani da shi, wanda kowane kalar abu ne za ka iya mai da shi, in na baƙin ciki ko farin ciki ko na damuwa kuma menene, za ka iya mai da shi maimakon ka tsaya ka yi rubutu. So yanzu misali yanzu gashi in kun kula, yanzu misali in kun kula gashi nan a wurin wannan plus ɗin gashi nan, so a nan za ka shiga. So yanzu gashi a nan, misali in kun kula gashi a nan, gashi haka za ka ji ka yi gashi. Wanda duk wanda yake amfani da WhatsApp ya san a lokacin ko kuma a shekarun baya WhatsApp ba sa da wannan hoton emoji. So yanzu gashi nan a nan ɓangare ne misali na murna ko damuwa ko baƙin ciki, ko kuma gashi nan ma in kun kula gashi nan har da talkama. Yanzu misali gashi a nan, gashi misali gashi a nan kuka, gashi nan, gashi a nan na kuka, baƙin ciki, dariya, menene. So duk za ka iya abun dariya, maimakon ka rubuta dariya za ka iya amfani da shi wannan kamar da ka yi dariya. Misali gashi haka za ka yi, gashi misali gashi a haka, gashi in kun kula gashi nan plus, sai ka shigo gashi misali gashi anan in kun kula gashi nan plus, gashi nan sai ka taɓa gashi. So anan kuma in kun kula gashi anan shi kuma wannan kalar gashi kamar irin na cartoon ne da dabbobi haka gashi. Wannan kuma na cup misali, wannan kuma na irin kayan misali gashi nan kun kula nan ga in kun gani gashi anan nan kwakwa, abarba duka ga su nan. So nan kuma ball gashi nan idan kana chatting gashi nan misali nan ga WhatsApp nan, misali ga emoji na WhatsApp gashi nan, kayan wasa, so duk za ka yi amfani da shi. Nan kuma misali moto gashi nan, nan kuma gashi wayannan electronic kayan wuta ne gashi nan. Nan kuma misali gashi anan gashi shi ma wannan ga kalan shi, wannan kuma gashi flag, wannan shi kuma tuta ne. Duk ƙasar da yake za ka iya kana chatting da mutum ba sai ka rubuta ƙasar ka ba, kawai da ya tambaye ka wace ƙasa kake kawai sai dai ka zo ka binciki ƙasar ka anan. Misali kamar irin in kana Najeriya misali.
Gashi misali kamar kana Najeriya, sai dai ka zo gashi in kun kula ga tuta a nan Najeriya, sai dai ka saka. In kuma Nijar ne, gashi a nan. Duk ƙasar da kake kawai ba sai ka rubuta sunan ƙasar ba, kawai za ka yi amfani da tuta maimakon ka tsaya ɓata wa kanka lokaci rubuta sunan ƙasa. Kawai da ka sa tuta shi ya sani. Misali gashi nan, duk ƙasar da kake kawai sai dai ka zaɓi tuta ka saka maimakon tsayawa ka yi rubutu, ɓata wa kanka lokaci. So haka WhatsApp kullum suna ƙara kawo ci gaba wanda zai ƙara sauƙaƙa ma masu hulɗa da su domin ci gaba da hulɗa da su. So haka za ka yi kai ma ka je, haka za ka yi ka je kai ma ko da kana chatting. So idan kuma har ka je ka yi wayan ka bai ba, so akwai buƙatan ka je ka yi updating na WhatsApp ɗinka, domin wata wayan a yanzu bai sauka ba, sai ka yi updating. So da ka je ka yi updating na WhatsApp ɗinka, kana shiga za ka ga shi ma ya koma haka. Haka za ka je ka yi, haka za ka je ka yi kai ma ka je ka gyara WhatsApp ɗinka. Duk lokaci duk wanda kake chatting da shi ba sai ka yi rubutu ba, kawai sai dai ka mai da martani cikin sauƙi maimakon tsayawa ka yi rubutu ka ɓata wa kanka lokaci. Ƙarshen shirin mu na yau kenan. Ku ci gaba da muna subscribe akan wannan channel domin samun irin wannan bidiyo namu. Mun gode, sai anjima.